والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muka saba karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko kuma Sirajus Salik. Alhamdulillah, yau cikin ikon Allah daren da za mu karanta Sahihu Muslim ne a wannan masallaci na Juma'a da ke Gombe Line na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna addu'a Allah ya yi mana taimako, ya yi mana gudunmawa. Allah jikan iyayenmu da kakanninmu, malimanmu na sunna, mu'assisi na wannan alkhairi, a Sheikhu Ismailu Idris, da sauran magabata tun daga farkon musulunci. Allah kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikhu Muhammad Asani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa nasara bisa ayyukan da yake yi wa musulunci dare da rana, safiya da maraice, mataimakansa da suke taimakawa a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran ɗaiɗaikunmu. Allah ya ba mu ladan aikin da muke yi. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Da yau cikin ikon Allah muna 22 ga watan Al-Muharram, 1000, haka ne? Da 446 bayan hijira, daidai da 28 ga watan 7 2024, kamar yadda ake kadara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi Sahihu Muslim, kuma karatu ya fara nisa, mun zo batun da wato babi da ya yi maganar cewa ma'anar ƙaulihi ta'ala walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra, aka ce hal ra'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam rabbahu lailatal Isra? Kin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa a daren Isra'i da Mi'raji da aka yi da shi? To dai hadisan da muka karanta cewa mala'ika Jibrilu ya gani, in kwa gani ne da ya yi wa Allah, to ganin zuci ne. Aka muka karanta, shi ne talhisin abin da muka yi. Ta ga wani hadisi shi ma da zai ƙarfafa wannan, shi ne hadisin Aisha radiyallahu anha da ta ce wanda duk ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi, ko ya san gaibi shi ma yana ciki, ko kuma ya ce ya ga Allah, to wannan ya shira da ƙarya. Haka ne? To ci gaba da ƙarfafa wannan fahimta. Hadisi na 288. وحدثني محمد بن المثنى حدثنا عبد الوهاب حدثنا داود بهذا الإسناد نحو حديث ابن علية، شيما كما حديث ابن علية da ya gabata. وزاد, amma shi yayi ƙari. Qalat Aisha radiyallahu anha a wannan hadisi na ƙarin sai ta ce, law kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katiman shay'an mimma unzila alaihi lakatama hadhihi al-aya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ɓoye wani abu ne daga cikin abin da aka saukar masa, kai da ya ɓoye wannan ayar. Aya ce ta zo tana ganin laifinsa. To yaya za ka yadda in za ka ɓoye ba za ka ɓoye ta ba? Ko ba haka ba? Ayoyi da yawa sun zo suna bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuskuren da ya yi. To da zai ɓoye wani abu, don Allah wanne ya fi cancanta ya ɓoye? Inda aka ce ka yi kuskure. To tunda inda Allah ya ambace shi da kuskure ma ya faɗa, to ka yadda cewa ba abin da ya ɓoye. Saboda haka Aisha radiyallahu anha abin da ta faɗa, da zai ɓoye wani abu da ya ɓoye wannan ayar. Wacce aya ce? Ga ta nan, Suratul Ahzab, aya ta 37. Wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Ka ambaci, ambata, ka faɗa. Allah ce faɗi. Iz, a lokacin da, taqulu, kake cewa, lillazi an'ama Allahu alaihi, kake cewa wanda Allah ya yi masa ni'ima da musulunci. Zaid ibn Haritha. Allah ya yi masa ni'ima da me? Musulunci. Wa an'amta alaihi, kuma kai masa ni'ima ka ‘yanta shi. Ni'ima daga gun Allah musulunci, ni'ima daga manzo sallallahu alaihi wasallama ‘yanci. Lokacin da kake ce masa amsik alaika zaujaka, riƙe matarka, wattaqillaha, kuma ka ji tsoron Allah, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, kuma kana ɓoyewa abin da Allah mai bayyana shi ne, kana ɓoye shi a zuciyarka. Wa takhshan nasa, kana tsoron mutane. Wannan me? Wallahu ahaqqu an takhshahu, Allah shine mafi cancantar ka ji tsoronsa. Wannan yaba masa ake yi? To da zai ɓoye sai ya ɓoye irin waɗannan ayoyin. Ya nuna cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. In dai ka rage wani abu to baka yi ba duka, ba a so, ya ɓaci duka. Fa in lam taf'al fama ballaghta. In dai ka rage wani abu to baka yi ba duka ma. Mutumin da ya zo yin sallah raka'a huɗu ta azhar ko la'asar, sai ya raka'a uku ya ta isa haka, to sunansa ya yi sallah? Ya tashi ya tafi abinsa da gangan. To tun da in ya rage ba ta yi ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai rage wani abu to da duk ya ɓaci. Ina fata jama'a muna tare. Kuma kissar Zaid, Annabi sallallahu alaihi wasallam kun san bawansa ne ya yanta shi, sai ya mai da shi ɗa, tabannahu, ɗan riko. A shari'a, kafin shari'a ta soke a da, idan ka riƙe mutum a matsayin ɗanka, ya zama ɗanka. Za ka gaje shi, zai gaje ka, za a ce masa ɗanka. Sunansa na Zaid ibn Muhammad. Zaid ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta tafiya. Allah cikin ikonsa Zaid ya auri Zainab. Tana da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan me? Bayan ya yanta shi. Yana cewa ɗansa, ɗansa, ɗansa. Shari'a tana so ta ɓata wannan Aiki na jahiliya. Shikenan Zaid ya saki Zainab. Allah subhanahu wataala ya faɗa manzon sallallahu alaihi wasallam ya cewa ya aure ta. To sai ya ɓoye. Ashe laifi ne. Ah, to sai ma Allah ya ce kai kuma ka ce a wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Saboda haka da Zaid ya gama buƙata ta yi idda, ya sake ta yi idda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Yayin da Zaid ya gama bukatarsa da ita, kenan ya sake ta, zawwajnaka ha, ta yi idda muka aurar maka da ita. Kaji aure daga sama. Nawa ne sadaki? Ina mai bayarwa, ina mai karɓa? Zawwajnaka ha. Ina shaidu? Allahu akbar. To kaga dai wannan ma yana ƙara nuna mana cewa ba yadda za a yi mace ta aurar da kanta. Shi ba ya tabbatar da wannan. Shi yasa nake cewa ni a guna akwai ɗan gyara ko ba yawa. Sai ka ji mace in ana hira ya ce yayin da na yi aure, ba sa faɗa? To tana yin aure? Wai na aurewa ne, ko dai wane ya aure ki? Shi da zai iya zuwa a ce an ba shi auren ya ce na karɓa? To ke kuma kina iya zuwa ki ce na baka kaina ka karɓa? To ka ga a nan jama'a, ni a gani na akwai gyara ko babu? Mace ta daina cewa ta yi aure. An aurar da ita, komai girmanta ba ta isa ba. Kai na ka ce fardu kifaya ba ne a samu mai aurar da ita? In ba uba ba yan uwa ba wane ba wane ba wane ba sarki ba wanda zai jibinci al'amarin ba alkali, a samu wani a cikin al'ummar musulmi a ce kai zo ka aurar da ita. Dole a samu wani. Me yasa ba a ce in an rasa ta aurar da kanta ba? Aka ce kuma idan aka rasa kaki kayi haram. Fardu aini ne akan ka kai. Don me? Don bata isa ta aurar da kanta ba. Fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. La tuzawwiju almar'atu almar'ata wa la tuzawwiju almar'atu nafsaha. Fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Mace ba ta aurar da mace, ba ta aurar da kanta, mazinaciya ce take aurar da kanta. Saboda haka mace aurar da ita ake yi, ba daidai suke da mijin ba. Allah sa su gyara ko? Su daina cewa na yi aure, ki ce an aure ki ko an aurar da ni, komai girman ki. Kin kai Zainab din ne? To, kuma wato abin da ake rubuta invitation ma wani lokacin, me ake rubutawa ma? Wedding fatiha ne ko me? Eh? Me wedding fatiha din, me ma'anansa? Wedding ba ɗan kullawa ba? To ai shaida ake nema, ko ba haka ba ne? Ko ana cewa ku zo ku yi shaida? Ai mutum ya kamata a ce muna neman ka yin shaida. A'a, wai wanda aka fi rubuta a ƙasar tamu nake faɗa. Ya kamata ya zama muna gayyata al'umma zuwa shaidar ɗaurin auren wane da zai auri wance. Haka ya fi kyau ko bai fi ba? To in ku za ku rubuta, za ku gyara ko ba za ku gyara ba? In dai kun yarda gyara ne, a gyara. Ana gyara a hankali ko?
Cewa ma za a ɗaura ran kaza.
Eh.
Shi ma an gyara ce wanda aka shirya ɗaurawa ran kaza.
Yawwa, an shirya ɗaura shi ran kaza ga watan kaza. Ka gani?
Shaida, a karɓi shaidan nan, duk wanda zai zo kaga yato shaida ne. In banda mai bayarwa da mai karɓa ko da mai karɓawa miji, duk sauran shaida ne, har da liman ɗin da yake cewa kai kayi kaza, kayi kaza, ba kai kaza ba, shi ma shaida ne.
Malam, sai aka daina rubuta insha Allah a jikin kati saboda ana wasa da su. Sai aka rinka sa which is will take place as follows.
Ba insha Allah da ciki. Saboda Oho, to.
wasa da takarda.
To, Allah taimake mu. To dai tabanni ya zama haram a yanzu, mutum ya mai da ɗan wani nasa. Idan kuka duba tafsiru Ayatul Ahkam na Muhammad Ali Sabuni rahimahullah, za ku ga bayani da aka yi a wannan sura, Suratul Ahzab. Hukunce dama Ayatul Ahkam kawai ya fassara shi. Wannan Ayatul Ahkam, tafsir Ayatul Ahkam, yadda yayi tsawa akan masu cewa ɗa ba su suka haife shi ba su ce ɗansu. Ba kyau. Wani ya ce ai to ba ubansa ya rasu, ni na riƙe shi. To uban ya rasu, ba uban ne? Ko ya rasu ai ba sunan ne? Mutum ubansa ya rasu ba za a ce ɗan wane ba? A'a. Saboda haka a yi ƙoƙari a riƙa ambatan ‘ya'ya da sunayen ubanninsu. Ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu 'inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Kuna ji? Saboda haka a riƙa kiran ko a babul qazafi a Mukhtasar Sani ɗin ba lawalin ba, ya kawo maganan ƙazafi. Idan ka ce wa mutum wane ba ɗan wane ba ne, to ko ka kawo shaidu huɗu na cewa zina kenan, ko kuma a yi maka bulala 80. Amma in ka ce wance ba uwar wane ba ce, babu bulala 80, sai dai a yi maka ladabi, watakila bulala 3 ko 5 ko 10 ko 20 misali, gwargwadon yadda alkali ya gani. Don me ita uwa ba a musunta? Ana gani ta yi ciki ta haihu, dama uba ake kokwanto. To wanda ya kore ɗa daga uwarsa wawa ne kawai, ba ɗan ƙazafi ba ne, wawa ne. Kowa na gani cikin ya girma ta haife shi, wataƙila ma a asibiti. Na'am. Eh, nasa ba, ba ɗansa ba. Yayi wannan ba laifi. Amma uba kam a daina danganta mutum. Wani sa shi a makaranta, sai mutum ya riƙi yaro ko yara maza ko mata, in ya sa su a makaranta sai ya ga kamar shine uban, ba komai, musamman 'ya'yan baffani da sauransu. Sai ga ai ba komai ba ne, dan yaran ma baba suke cewa. To tunda suna ce maka baba, sai ya ga kamar kai ne ubansu. Kowa a faɗi sunan ubansa. Allah taimake mu. To wannan shine bayani Suratul Ahzab aya ta 37. Na'am. Eh. Allah malam. Kaga Allah ya taimake shi ya gane tun da wuri. وحدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا إسماعيل عن الشعبي عن مسروق قال: سألت عائشة رضي الله عنها هل رأى محمد ربه صلى الله عليه وسلم. Yace na tambayi Aisha radiyallahu anha, shin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa? Qalat: subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, laqad qaffa sha'ri lima qult.
Gashin jikina ya tsatsaya. Qaffa, gashin jikina ya tsatsaya saboda abin da ka faɗa. Ya abin tsoro ko? Wasaqa alhadisa bi qissatihi wa hadisu Dawud atammu wa aqwal. Sai ya karasa hadisin. Wannan mahallin shahidi dai, subhanallah, laqad qaffa sha'ri lima qult. Kenan magana ta koru. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga ubangijinsa ba. In ya gan shi, ga wanda suka ce ya gan shi da idon zuci. Kai ma kana faɗa ka ce na gan shi a idon zuci, na gawa ne. Inda ka san shi, kada dai ba gan shi ba, sai Allah ya sa maka tunaninsa, kana tuna fuskarsa, kana tuna kaza ɗinsa, kan ko har da tafiyarsa ko cika yanzu na ganka a idon zuci, ko ba a faɗa. وحدثنا ابن نمير حدثنا أبو أسامة حدثنا زكريا عن ابن أشوع عن عامر عن مسروق قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: فأين قوله ثم دنا فتدلى؟ Idan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga ubangijinsa ba, thumma danafa, sannan ya kusata, fatadalla, ya ƙara kaɗawa. Kaɗa abu shi ne kamar zura guga a rijiya. Ba da na dalwa, wato idla'u, kamar jefa ƙuri'a, idla'ul ƙuri'a, yudluna ƙuri'atahu, wato ya kusata ya ƙara kusanta. Kuna ji? To idan ya kusata ya ƙara kusanta, to ganin Allah kenan. Aka tambayi Aisha, ko me zaki ce akai? Na'am. Ah, kuna ji? Fakana qaba qausaini aw adna, kuma ya kasance gwargwadon tsirkiya da baka ko kuma mafi kusa da haka. A yanzu ka an san tsirkiya ko? Fa auha ila abdihi ma auha, sai yayi wa bawansa wahayin abin da yayi masa wahayi. Kaga wanda yayi wahayin fa Allah ne. To amma kuma an ce wurin ganin ba shi aka gani ba. To shine inda wasu ke samun abin da za su faɗa kenan, ko su yi tambaya. Ma kadhaba fuadu ma ra'a, kuma zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Kenan da zuciya ya gani, ma kadhaba fuadu ma ra'a, fuadu ne ta gani ba ainu ba. Muna tare? Sai ya ce mai suratul Najm aya ta 8 zuwa ta 11. Qalat, to ga amsar Aisha radiyallahu anha: inna ma zaka Jibril alayhi salatu wassalam. Wancan din Jibril ake magana, ba Allah ya gani ba, Jibril ne shi ya kusanta, ya ƙara kusanta ɗin. Kana yatihi fi suratul rijal, malaika Jibril yana zuwa gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a surar mutane. Wannan kuma mun sha karantawa, bainama nahnu julusun, hadisu Umar radiyallahu anhu, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari. Gashi mutum ne sab da fararen kaya, bakin gashi, kuma babu ƙura a jikinsa cewa ya sha wuyar tafiya. Tashi yayi da fuka-fukinsa kenan ya zo. La yura alaihi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama adai wa asnada rukubatai ila rukubatai ila akhir hadith. Sannan ya ce: ya Umar, atadri man as-sa'il? Qala la. Qala fa innahu Jibril Atakum yu'allimukum dinakum, wa fi riwaya liyu'allimakum dinakum. Jibrilu ne wannan mutumin, ya zo ne ya sanar da ku addini, ma huwa al-islamu, ma huwa al-imanu, ma huwa al-ihsanu, mata sa'a, amaratuha. Sanar da ku addini ya zo. Ina fata muna tafiya tare. To kaga a nan yakan zo masa a surar dan adam. Wa innahu atahu fi hadhihi al-marra fi suratihi allati hiya suratuhu, fasadda ufuq as-samaa. Sai a wannan mayawa ya zo masa a surarsa ta mala'ika, fasadda ufuq as-sama'i, ya cika sashen sama duk da ko'ina shine. To kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril ya gani ko? Muna tare? Babun fi qawlihi alaihi salatu wassalam nurun anna ara, wa fi qawlihi ra'aytu nuran. Wannan babi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce nurun, kaga Ubangijinka? Yace nurun, haske na gani, anna arahu, ta yaya zan gan shi? Anna, in ba ku manta ba, a nahawu mun karanta ma'anonin anna. Allah sa ba a manta ba. Waye bai manta ba? Mutum biyu ko uku da ba su manta ma'anar an mana su anna. Waye, waye, waye? Ah, sai nan ne ina na hana mutane zuwa, wa inda na hana zuwa. Ai in ba manta ba aka ce maka anna tana shiga wurare daban-daban daban-daban, duk ta zauna daram gwargwadon yadda sigar take. To saboda haka ta yaya zan gan shi? Yaya zan gan shi? Korewa ne wannan ko tabbatarwa? Ta wa qawluhu, ko da faɗinsa da ya ce nu ra'aitu nuran, haske na gani. Kaga kenan ba Allah ya gani ba, me ya gani? To shine abin da hadisan za su karantar da mu. Yayi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع عن زيد بن إبراهيم عن يزيد بن إبراهيم عن قتادة عن عبد الله بن شقيق عن أبي ذر قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل رأيت ربك؟ Su sahabbai suna da tambaya mai ma'ana, musamman in akwai rikici a cikin al'amari, suna tambaya don su gane. Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, hal ra'aita rabbak? Kaga Ubangijinka? Qala: nurun, haske ne. Huwa nurun. Kaga khabar mubtada mahzuf. Huwa nurun, anna arahu, ta yaya zan gan shi? Muna ji? Wannan hadisi ya ƙare. To a nan tabbatar da ganin Ubangiji yayi ko korewa? To kaga wannan babin ma ya tafi da wancan babin kenan. Haka ne? To. حدثنا محمد بن بشار حدثنا معاذ بن هشام حدثنا أبي حا وحدثني حجاج بن شاعر حدثنا عفان ابن مسلم حدثنا همام كلاهما عن قتادة عن عبد الله بن شقيق قال: قلت لأبي ذر، نتي أبو ذر الغفاري، هل رأيت رسول Law ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam la sa'altuhu. Yace kai, Abu Dharr ya ce da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na tambaye shi. Fa qala, sai ya ce, an ayyi shay'in kunta tas'aluhu? Akan me zaka tambaye shi? Qala, sai ya ce, kuntu as'aluhu hal ra'aita rabbak? Na kasance da zan tambaye shi, kaga Ubangijinka? Qala Abu Dharr, Abu Dharr radiyallahu anhu ya ce, kada sa'altu, haƙiƙa na yi wannan tambaya. Fa qala, sai ya ce, ra'aitu nuran, haske na gani. Muna ji jama'a? Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور، يا سلام، يهدي الله لنوره ويضرب الله الأمثال للناس. Ku duba malaman balaga da nahawu da waye da waye, don Allah ku je ku duba me suka faɗa gunnan. Yau. To, Allahu nuru samawati wal ard. Malamai sun yi tafassara, shin Allahu khaliqus samawati wal ard ne, ko kuma Allahu muhkam fi ahla samawati wal ard? Kashi nan dai bayanai da malamai suka yi da yawa daban-daban. To dai Allahu nuru samawati wal ard kawai. Nan ma nuran, ra'aitu nuran, haske na gani. Yayi babun fi qawlihi alaihi salatu wassalam, inna Allaha la yanamu. Allah baya barci. Wa fi qawlihi hijabuhu an-nuru, law kashafahu la ahraqat subhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Assalam. Inna Allaha la yanamu. Babin bayanin cewa Allah baya barci. Ku duba, la ta'khudhuhu sinatun. Idan mutum ya siffanta Allah da barci, to wautarsa ta kai wauta, domin mun ga direban trailer idan ya yi gyangyaɗi, za a je garin lafiya ƙalau. Eh? To direban jirgin sama fa, da na ƙasa da na ruwa, da mai hawa keke da mota da babur. Jirgin sama in ya gama, to in ya yi barcin bai yi ba. Shi ai barcin ake magana. Wannan abin da zai yi din, yayi seti, yayi waye, to bai yi ba, yayi barci. Ah? To kaga idan direba in yayi barci za a samu matsala. To da za ka danganta wa Allah barci, ai da ya kifar mu. Ko ba sai a kife, sai a ce an yi hatsari jama'a, duniya ta kife. Ka jama'a. Komai zai ruguje. Saboda haka Allahu la yanamu. Wa fi qawlihi hijabuhu an-nuru. Hijabin da yake hana a ga Allah haske ne, ba hijabi irin na gini, irin ya ce hijabin mace ta rufe jikinta, ko hijabin gini, Ya kasa ganin na baya can, ko wani hijabi na ido ya kare ido. Hijab ana cewa gira hijabi don ta kare ido, kar wani abu ya fada sai ka rufe in ka ga abu. Duk hijabi ne. To hijabi wato na haske shine hijabin Allah. Law kashafahu, da ya kwaranye shi ya buɗe shi, la haraqal subuhat wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi. Da zai kwaranye subhatu, haske, nur, da Allah zai kwaranye wannan hijabin hasken, to da duk abin da ɗan adam yake iya gani da ya ƙone. Ma'ana duk inda kallonka yake iya zuwa, da hasken ya ƙone shi. Duk inda idon ɗan adam yake zuwa, to da ya ƙone wannan hasken, ya ƙone wannan duk iya wannan kallon. Khalqihi, khalqillahi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala haske ne, nunun ala nur. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى قال قال فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات. Ya faɗa mana kalmomi guda biyar. A larabci ana cewa kalma idan harafi guda ɗaya, harafi daga biyu zuwa sama kalima. Amma ana cewa ya faɗi kalmarsa, amma ana nufin ya yi bayani ne. Kuna ji? Saboda haka kalima, alƙar ra'isu kalimatahu, ra'is ya ba da kalmarsa, ai ya yi jawabi, speech, ya yi speech, amma an kira shi kalima ana faɗa. To nan ma ya faɗi kalmominsa guda biyar. Qal faqal, sai ya ce inna Allah azza wa jal, Allah mai girma da buwaya, la yanamu, baya barci, ko ba haka ba? Wala yanbaghi lahu an yanama, ko bai kamata gare shi ya barci ba. To ko mai gadi ne ya kamata ya barci a lokacin da yake gadi? Ai in mai gadi yayi barci a lokacin gadi, za a samu matsala. To matuƙin mota fa yayi barci a lokacin tuƙi, ma yanbaghi lahu an yanama. Amma rashin barcinsu ba irin rashin barcin Allah ba. Rashin barcin Allah na har abada sarmadi. Amma kai yanzu ka kwana uku baka yi barci ba, ce a nemo magani jama'a, a yi masa allurar barci, a kawo ƙwayoyi ya sha. Barci ba kake rena shi. Wallahi in bai samu mutum ba sai ya kama abun ba wani abun kirki ba ne. Allah ya ƙara mana lafiya. Na'am. Yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu, kuma Allah shine yake ƙasa ƙasa da mizani, kuma shi yake ɗaga mizani. Ƙasa ƙasa, khafdu abu ƙasa, khifad. Allah subhanahu wata'ala idan ka aikata na ƙwarai aiki, in ya ga dama ya ɗauka darajar mizaninka. Idan ka yi mugun aiki baka tuba ba, ya yi ƙasa ƙasa da me mizaninka. Wa nada'ul mawazin al-qist, muna sanya ma'auni na adalci. Al-qista al-mizan, wa yarfa'uhu wa yarfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahar. Kuma aikin dare Yana tafiya gare shi kafin aikin yini. Dama ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, sai na makaranta a Muwatta. Mu'aqaba mala'iku suke yi ne, mu'aqaba shiftin aiki. Mala'ikatu, mala'iku ne na safe su zo, in sun gama aiki su baiwa masu karɓar su. Kenan wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Saboda haka aikin maraice, amalin layl, aikin dare yana zuwa gare shi qabla amalin nahar, wa amalin nahar qabla amalin layl. Haka aikin yini zai je gare shi kafin aikin dare. Hijabuhu an-nuru. Me yake hana a ga Allah? Haske. Me ka gani ya ce haske. Haske shine Allah. Hasken yake hana a ga Allah. Shi ya ga hasken, saboda haka ba Allah ya gani ba. Wa fi riwayati Abi Bakr annar, hijabuhu annaru. Shamakin da yake hana a ga Allah wuta ce. Shi yasa ce da ta ƙone iya kallonka, da an kwaranye hijabin da ya ƙone duk iya kallonka. Kuna ji jama'a? Fi riwaya kenan, kaga ya tabbatar da wancan fasara kenan. Nar za ta ƙone abin da duk ka gani. Law kashafahu, da Allah ya kwaranya wannan hijabin, ma'ana da ya yaye shi, la haraqat subhatu wajhihi, da wato hasken fuskarsa ya ƙone. Mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk abin da idan mutum ya gani daga inda kake zuwa inda idonka ya gani, da za a kwaranye wannan hasken da ya ƙone. Me zai ƙona shi? Subhatu wajhihi, hasken fuskar Allah yayi. Wa fi riwayati Abi Bakr an al-A'mash wa lam yaqul hadithana, wato ko wa lam yaqul haddathana, bai ce haddathana ba. Shine bambancin wannan da wancan. To ko mu karasa biyu ne ko uku? Ya kuka gani? Na'am. حدثنا إسحاق بن سلم بأربع كلمات ثم ذكر مثل حديث أبي معاوية ولم يذكر من خلقه. Abin da bai ambata ba a can kenan. Wa qala hijabuhu an-nur, ba an-nar ba kuma. Wa haddathana Muhammad ibn al-Musanna wa ibn Bashar qala حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربعين. النبي صلى الله عليه وسلم ya miƙe cikin mu da abu huɗu. Inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Ko ba haka ba? Yarfa'u al-qista wa yakhfiduhu, yana daga ma'auni yana sauke shi, ko yana saukewa yana ɗagawa. Wa yarfa'u ilayhi amalun nahari bil layli, wa yurfa'u, haka ne, wa yurfa'u ilayhi amalun nahari bil layli wa amalul layli bin nahar. Kuma ana ɗaukar aiki a kai ga Allah, aikin yini a kai da dare, amalul layli bin nahar, aikin dare a kai da yammaci. Wato an kwana ana yi, a kai shi da yammaci, da safiya ko da dare. An kwana ana yi. Yarfa'u ilaihi amalun nahari bil layli, aikin yini in dare yayi sai a je a kai. Wa amalul layli bin nahar, aikin dare kuma a kai masa in gari ya waye. Ina fata ana ganewa cewa a duk ɗaya ne, ai bai saba ba, ƙarin bayani ne kawai. Yawwa, ina fata Insha Allah ta'ala babin gaba, babu ithbat ru'yatil mu'minina fil akhirah rabbahum subhanahu wa ta'ala. Da yardar Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai nuna mana kansa a lahira. Allah sa muna ciki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am, na'am. Wacce ce?
لو كشفه وجهه ما انتهى بأن بصره من خلقه. Wannan dalili na basaruhu din ta'udu ila Allah.
Ila al-insan, ila al-insan, ila al-insan. Ka duba sharhin kama ya faɗa in kana da shi. Na'am. Na'am. Bari ga wani yana yi a nan. Na'am. Na'am.
من تكلم بواحدة منهن فقد أعظم على الله.
Firiya. Kiran ƙarya mana. Firiya. Kiran ƙarya. Qazaf. Na'am.
Ita Aisha.
Radiyallahu anha, na'am.
Hadisan da babu hadisin da nuna cewa a Manzo sallama ya ga Allah.
Bata faɗa ba ita. A ita bata ruwaito ba. Ita tana kore cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Bata tabbatar da shi ba. Na'am. Akwai wani? Wa alaikumus salam. Na'am. Baban wane ko baba? Matan mutum su ce masa baba? Ba komai. Ai, ya zo a cikin bayanin ƙazafin ne shi ma, ko ina ga kaman haka, kaman a cikin muktasar ɗin, cewa da mace za ta ce mijinta babanta, banza. Amma shi a wajen zihari ne. Wajen zihari. Da mace za ta ce wa mijinta baba, banza. Amma in mutum ya ce matarsa mamansa, zihari. Ka gane? Ba komai wannan. Akwai wani?
Baya mana.
Na'am.
Batun wannan hadisai din. Wancan karo da wannan.
Na'am.
Ya nuna kaman akwai sabanin fahimta tsakanin fahimtar shi Abdullahi dan Abbas da Ummuna Wannan yana gwada kenan a nan a iya samun bambancin fahimta akan abin da mutum ya gane tsakaninsa da malaminsa ko
da Aisha radiyallahu anha. Ai, wannan ma shine babban abin lura cewa kaga Aisha ta karantar da shi radiyallahu anha, ta koyar da sahabbai da yawa, amma ita a fahimtarta Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba. Amma hadisai da yawa kuma waɗanda ba ra'ayin jumhur ba ne, kuna ji? Sun zo akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. To saboda haka bambancin fahimta ana samu tsakanin ɗalibai a aji. Dukkansu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine malaminsu. Ko ba haka ba ne? Kai ma a ajinku akwai abin da malami zai karantar, ka fahimci wani abu daban, ɗaya ɗalibin ya fahimci wani abu daban. Wannan kenan. Sannan tsakanin malamin da ɗalibin akan samu bambance-bambancen fahimta da yawa. A shi nan, tsakanin Imam Malik rahimahullahu ta'ala da Imam Shafi'i, almajiran Imamu Malik rahimahullah, Ibn Qasim, Ibn Wahab, yawanci fatawoyinsu sukan saba. Dukkansu almajiransa ne. To sai dai inda mu akwai tarjihat, A ka'idar fiqhul maliki akwai tarjih. Shin idan an samu Imam Malik ya faɗi magana a Muwatta ko a Mudawwanatul Kubra, ruwayat Sahnun, shin ɗan Qasim ya faɗi wata magana daban da tasa, dan sukan saba malami da almajiri, Ibn Wahab ya faɗi wata daban, to akwai babu tarjihat a usul fiqh maliki, shine qawlu Malikin fil Muwatta aqwal aqwal. Sannan a cikin almajiran Imam Malik rahimahullah, malamai sun rinjayar da maganar ɗan Qasim, dan shi yake cewa shine babban almajirinsa. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne, bambance-bambancen fahimta, kuma ba abu ne wanda zai shafi aƙida ba. An ce ya ga Allah, bai ga Allah ba, menene damuwarka? Kai dai baka isa ka ce za ka gan shi ba yanzu. Amma za mu duba bayanin Mu'tazila, ba'd mutasawwifin, ba'd mutasawwifin za mu yana nan a ciki, da bayanin wasu daga cikin yan bid'o'i masu firaqul islamiyya, suna cewa ai a lahira ma ba za a ga Allah ba. Kuma su a ganin su hakan girmama Allah ne, ba ne kai ka gan shi. To amma sai aka ce to ra'ayin jumhurul ulama bisa fassarar ayoyin Alkur'ani da hadisai, mu'minai nasu ga Allah kamar yadda suke ganin wata garau, suke ganin rana garau ba gajimarai, to haka za su ga Allah. Lillazina ahsanul husna az-ziyadatu ru'yatullah. An ce lillazina ahsanu, ga wanda suka kyautata, husna, suna da kyautayi aljanna. To wai an shigar da kai aljanna ko me ya karin? Ru'yatullah, ganin Allah ne. Inda an shiga aljanna akwai abin da ya kai aljanna ne kuma? To akwai abin da ƙari akan ganin shiga aljanna, ganin Allah subhanahu wataala. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, jazakallahu khairan. Allah ya saka da alkhairi.